نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يومنا ونين 30 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abubuwan da za mu yi tsokaci a kansa a daidai wannan lokaci gajere mai albarka: alfitanu wal makhraj minha. Fitintinu, rikice-rikice da kuma mafita da ya kamata al'umman Annabi Muhammadu su ɗauka da Allah ya musu umarni don samun fita daga waɗannan rikice-rikice. Kamar dai a galabiya fitintunu an faɗe su, sai mu ga tamkar mafi yawa sun auku, sai dai Allah ya fitar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode wa Allah kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharroran kawunanmu masu sharri, daga munanan ayyukanmu, sakamakon munanan ayyukan, don sakamakon munanan ayyukan nan su suka damalmala komai. Wanda Allah ta'ala shiryatar da shi, to fa ba mai batarwa a gare shi. Wanda Allah ya batar kuma shi kenan, ba mai shiryatar da shi. Na tabbatar babu abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni da alayen Annabi Muhammadu tsarkaka. Warda Allahumma an sahabati ajma'in. Allah ka yadda da sahabbai gaba ɗaya da waɗanda suka biyo bayansu akan wannan addini da kyautatawa. Allahumma amin. Bayan haka, yan uwa, a gurguje, fa alaikum bi wasiyatillah. Lalle wajibinku, wajibinmu mu bi wasiyar Allah da iwa mutanen farko da yawa mutanen ƙarshe. Yace laqada wa laqad wassayna alladhina utul kitaba. Mun yi wasiya wa ma'abota littafi. An yi wasiya wa Yahudu, an yi wasiya wa Nasara. Wasiyan nan kafin su an yi kuma bayan su. Min qablikum wa iyyakum, da ku haɗe. Abinda ake nema a gare ku abu ɗaya: ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ya sa, kuma ku bar abin da Allah ya hana ku. Shi wannan tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, al'umman manzon Allah, kasaratun hinal killa, albarka ne lokacin da abubuwa suka rasa albarka. Tsoron Allah yawa ne. Kada ku kalli yawan ku, ku kalli ibadodi. A gyara zukata, a ji tsoron Allah. Wannan yawa ba tsoron Allah ba komai ne ba. Saboda ka wannan tsoron Allah shine yawa, wannan tsoron Allah shine albarka, wannan tsoron Allah shine nasara. Alheri kam ina cikin tsoron Allah. Da ka ce tsoron Allah, al'umma manzon Allah, kasratu hinal qilla, yawa ne yana sa albarka lokacin da kuke yan kaɗan, sai Allah ya sanya muku albarka. Wa quwwatu, tsoron Allah wani ƙarfi ne ɓoyayye, hina dha'f wal maskana, lokacin da aka yi rauni. Idan aka rasa yadda za a yi, al'amura suka toshe, gaba ba daɗi, ciki ba daɗi, Kama Allah. Idan aka kama Allah, Allah zai ba da ƙarfi, Allah zai ba da nasara, Allah zai ba da kwarjini. Wahiya mai ce tsoron Allah. Amanu bi idinillahi. Aminci ne. Aminci ne daga duk abin da ake jin tsoro. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu wa fiha makhrajun, akwai mafuta a tsoron Allah. Hinal mihan, lokacin fitintinu, wal masa'ibi, da musibobi, wal fitan, kalmomi da duk ma'anar su ɗaya. Al'umma musulmai, wa hunaka sunna ilahiyya, akwai wata sunna ta Allah ba a saba ta, haka take tafiya. Hina tagibu anil adhani, a duk lokacin da ta ɓace daga tunanin mutane. Wa hina yajhaluha almuslimuna, lokacin da musulmai suka manta da ita, yufaja'una, kawai Allah sai ya mamaye su bi kulli nazila, da duk wata fitina da ka sani. Wa yartakibuna a inda adana musiba, kuma yar karamar masifa sai ta ruɗa su. Ga yadda za a yi, amma tun da babu tsoron Allah, wancan an wannan abu ya bata, to shi kenan za su rude akan yar fitilar da bata taka kara ta karya ba. Wa yashalu alaihim an yahilu al'amra li ghairi, lokacin zaka ga ana cewa a miƙa abu zuwa ga wasu. Wata magana ne daga kullukum lawwamuna aina al-muslihuna, dukkan ku zargi kuke. Wannan ce su wane ne, wannan ce kaza gini, wannan ce kaza gini. Sai a ce ma yau ai kaɗan ka sani ba, akwai kaza, akwai kaza. Ina masu gyarawa? Ƙarshe duk wanda zai ce zai kawo ɗin nan ga kuskure, ga kuskure, bai ce ni ne kuskure, mu ne ba mu yi abin da ya wajen ba, sai da ce su wane ne, su wane ne, ɓangare kaza ne, muskilan 'yan kasuwa ne, muskilan ma'aikatan gwamnati ne, muskila ta makiyaya ce, muskila ta manoma ce, muskila ta kaza ce. Shi ban da shi ba ka samu a cikin ɓangarensa bai ba su cewa su ne muskila. Kowa muskila zai ɗauke ta ya ɗora wani. Kila shi ne ya zama jiki, mutane suke cewa laifi ba ka da Ubangiji ko ba ka da mai shi. A'a, ko magana aka yi ana laifuka kaza, laifuka kaza, sai ka je wani ya miƙe na ce maka ai nan da sauƙi. Baka san kaza ake a wuri kaza ba, baka san kaza ake a wuri kaza ba, su ba sa laifi. To nan mutanen da suka yi wannan bata ne ya kai bata, shi isa ba ka taka laifinka ne ka hau ka hango laifukan mutane. Wanda ba abin da zai fi ka ga laifinka, ka gyara laifinka yadda ka ga laifinka kana gyarawa, wancan ma ya ga laifinsa ina gyarawa, su ma sun ga laifinsu suna gyarawa, sai a haɗu a tsakiya. Amma wa'annan su jefi wannan da laifi, wa'ancan su jefi wannan da laifi, to yaushe za a gyara? Famin sunanillahi thabita, yana daga cikin hanyoyin Allah tabbatattu kuma haka yake yin sa bi nassil qur'anil karim, annan nasa la tusibuhum musiba, mutane wata musiba ba za ta same su ba illa bima kasabat aydihim, sai da aikin hannuwansu. Musiba ba ta sauka a ƙasa, ba ta sauka a gida, ba ta sauka a mutu a jama'a, ba ta sauka a mutum ɗaya khas, ba na sai da abin da ya aikata. Duk musifun nan da ka gani sakamakon ayyukanmu. Sannan kuma yanzu ba a magana ya za a gyara, sai dai ya za a maganin masifa kaza, ya za a maganin masifa kaza. Mu koma ga Allah, mun amsa laifukanmu, sannan mu dawo mu duba me muke yi mu gyara kaza. Wannan shi ne kaɗai abin da zai fitar da mu, Allah ya saukar mana da taimakonsa. Amma ba tare da mun gano laifukanmu ba, mun yanke za mu gyara laifukanmu ba, wannan ya wurgi wannan, wancan ya wurgi wannan, musiba sai dai ta ninku. Saboda haka nan wannan musiba ba ta taɓa sauka ba sai tare da laifi da aka aikata.
Allah ya ji kan Abbas babban annabi. Da aka ce zo ka roƙa mana ruwa, ya daga hannu ya ce ya Allah, ga hannayenku cike da zunubai. Baka taɓa hana wa mutane ka ɗora azaba ba sai an saba ma. To mun saba maka Allah, ga mu mun zo muna neman tuba. Allah ka yi mana kaza, Allah ka ba mu kaza. A ran nan aka yi ruwa. Qala ta'ala wa ma asabakum min musiba, abunda duk ke samun ku na musibu, sata, kashe-kashe, talauci, musibar 'yan kasuwa, musibar masu mulki, musibar siyasa, musibar mai sakamakon ayyukan Allah kuka bari kuka shiga wannan matsaloli. Fa bima kasabat aydikum, sakamakon ayyukan ku ne, kuma ma ba a hukunta ku da laifin ku duka ba. A'a, wasu laifukan ku aka hukunta ku da su. Wa ya'fu an kathir. Allah na afuwa wa laifuka da yawa. To ai musiba, dukkan musiba, ai mu ba mu ma san muna laifin ba. Kowa abin da ke ɗauka mutane ne ke laifi, mutane sun ƙi gyarawa, mutane sun ƙi Allah ya ce a'a, ni na kasa gyara laifina, mun kasa gyara laifukanmu gaba ɗaya. In kana so a lissafta maka ga abin da na yi, ga abin da na kasa, ga abin da kai ma za ka gano naka. In muka tashi muka dubi namu gaba ɗaya ga su nan. Wa ma fati al-Qur'an, Qur'ani bai gushe ba, yuhadhdhiru min mukhalafati amrillah, yana gargaɗin saɓawa Allah. Wa yudhakkiru annaha sababun lil masa'ibi, yana fa gaya mana Qur'ani saɓawa Allah dalili ne na musibu, saɓawa Allah dalili ne na fitintinu. Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kada ku sanya kiran manzon Allah a tsakaninku irin yadda kuke kiran sashen ku da sashi. Nan an faɗa wa manzon Allah haka saboda shi manzon Allah ne, kuma manzon Allah an aiko shi ne don aiko da shi. Yau ya mutu, su wane ne makofin manzon Allah? Ko kun faɗi ba malamai su ne warasatul anbiya. Yau ka duba matsayin malami a wurin Bahaushe. Kabilar mu muka sani kawai, ba za mu shiga wata kabila ba. Har ana karin magana ta malam dai ba ta wuce amin. To shi kenan ko ku tsaya ku gani. Tun da abu ya zama haka, malamin addini shine koma baya. Limamin juma'a, limamin anguwa shine kaskantacce. A yi sallah ma kila in an gama sai ce Allah ya gafarta malam, muna da mitin kaɗan fita. Shi ba shi ne shugaban kwamitin ba. Akwai ciyaman na kwamiti daban, banda ba liman ne ba. Liman in yi sa'a yana da martaba ya zama memba na kwamitin. Sai kuma shi kenan. An ce ka sanya ba wai maganan da'a ba. Ka dubi tafsirin Malam Abubakar Gumi. Ba mu tsallakewa abin da muna tsallake amma sai dole ba mu ce tafsirinsa. Wannan aya da Allah ka je gida ka dube ta. Wannan aya ka yi ƙoƙari ka samu kasir ɗin da ya fassara da kansa. Za ka ji abin da ya faɗi. Za ka fi gamsuwa daga gare ni. Na san zama ba shakka kake ba, amma kuma ka ji. Cewar an ainihin manzon Allah ana girmama shi, ana ɗaukaka shi, kuma ba a saba umma. Kada ku sanya yadda ake kiran shi, a kira shi da sunansa dangas, saboda shi abun koyi ne, shugaba ne. Kuma malamai su ne warasatul anbiya'i. Kada ya alamu Allah, Allah fa na sane alladhina yatasallaluna minkum liwasa, masu zarewa a ɓoye daga cikin ku a wurin aiki. Ana kada wanda ya tashi sai manzo Allah ya bashi izini. To ai mutane ma Ku tashi ba ku fi 100 ba. Kun yi yawa ku kai 100 yayin da kuka tashi to ya za ku samu albarka? Aikin nan ba na gidan liman ne ba, aiki ne na Allah. Mu ɗauka aiki masallaci kawai. Idan aka ce an zo za a fara aiki, to ba dama ka ɗaga nan da nan. A za a fara aiki da kai a ci gaba da yi har sai an tashi. Ko kuma abin da ya zama dole ka zo ka samu shugaban aikin nan ka ce masa to ina da uzuri kaza kaza kaza. Ba wai labari ne ba. Da Allah zan je an kawo min kaya a kasuwan bacci, zan je in sauke ce a'a an kawo min kaya a kasuwan bacci, amma me kake gani? Ce a'a ka bari sai da yamma. Mu je aiki kawai. Kana ga zai zauna? To ai kuwa da mu da nasara mun yi ban kwana. Ina da aiki kaza, ai shi na da hankali. Zai iya gano da gaske, zai iya gano uzurin ka sulalewa kake so kai. To ma an yi sa'a ma an zo. Wannan abu ne da ba mu kai shi ba, sai dai mu bashi haka kawai. Amma a ce manzon Allah ana aiki, an yi aikin ganuwa da manzon Allah. An yi aikin gina masallaci da manzon Allah. Wannan aikin da kake gani a tuɓe, a ɗauki kankare, a haƙa rami, a yi menene, zamanin manzon Allah da shi ake. Ka karanta tarihin haƙan kanda ganuwa da aka yi. Igiya ake sa auna kowa, wane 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 ko kaza daga nan zuwa nan, wane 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 ko kaza, ala ra'asikum rasulullahi daga nan zuwa can, a wane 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 haka aka yi. A yanzu ko zai zama muna da kwata a masallaci mun kasa haƙawa, kuma ba mu iya ba da kuɗin a haƙan ba. Ga mutane a kowa sai dai ya zai sannan ku da ake Allah ya saka da alheri. Ai Allah ya gafarta mana kamar du'a ba da buƙatar du'a, kai mujrimi ne, maƙiyin Allah irinka. Ana aikin Allah kai za ka wuce kuma za ka gaya wa Allah ya karɓe mu, ya Allah zai karɓe mu saboda kai. Wannan masu aikin masu haƙa ramin su ya kamata ka ce sannan ku yi mana du'a'i. Kun iya ba da rayuwanku ku yi aikin Allah, babu shakka kuna son Allah, Allah kuma ya gani, ban sani ba kila an karɓe ku ma ku. To da Allah ku yi min du'a'i. Amma ba kai ba. Duk karatunka kuma, duk mulkinka kuma. Ha, kuma gefe kawai. Kai ba ka da cikin mutanen Allah har da za ka ce Allah yi kaza. Amma waɗannan da suka tuɓe suka yi kutu-kutu. Ko misalin ka zo ka tada yaran nan a bayi suna ta wanke bayi, ce kai yara in kun gama wanke bayi da Allah kusa da du'a'i. Ina ga kuma soyayya Allah ne. Saboda na yi imani ba a biyan ku komai, kyauta kuke. Ba a ka biyan ku komai, ko sannu ba a yi muku. Sai dai ma in aka leƙa aka gaba wanke ba ce me yasa bayan nan ba a wanke shi ba, wannan ya lalace. Ha, na shiga wannan duba ke, na shiga wannan duba ke. To kai ba dan masallaci ne ba. Yaran da suke wanke ba a ba su kwandala. To wa'annan su ne na Allah, sunan da suke kusa da Allah. Saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce na Allah na ina kare na cewa na san masu sulalewa daga cikin ku. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin manzon Allah shine mahallin shahi. Ba muna magana sabawa ba. To ainihin an tusibahum fitina, kada halaka ta same su. Allah ya sauka musu da wani bala'i, ka gudu daga aikin ka koma gefe can ka yi accident, ko ka fita daga aikin in ba saba daga nan makila ka ridda, Allah ya karɓe imani daga zuciyarka. Ko kuma duk aikin da za a yi ka sulale, duk aikin da za a yi ka sulale, sai ka zo mutuwa, sai Allah ya shiga tsakaninka da zuciyarka, sai ka kasa kalmar shahada. Sai ka kasa kalmar shahada, kana cewa wannan yadin yana da kyau, wannan yadin yana da aminci. Alal haƙiƙa duk wanda ya sai wannan ya mai da shi gidansa gida. Mutum na suka mutu haka. In misalin wanda yake fada ce kai sarki ne, kai wannan mutum bai da tausayi, kai sarki ne, sarki ne, haka za ka yi cika. Akwai wanda ya cika yana cewa annasiru maulaya, lokacin halifansa Nasir ne, annasiru maulaya, kai in Nasir maulaya. To haka, don haka nan wannan masu saba ne an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim.
Walau kana ahadun, inda akwai wani mahaluki yu'fa min athari khata'ihi, ana yafe masa zunubansa, ana yafe masa rashin da'ansa, la ufiya an sahabati al-abrar, da an yafe sahabbai radiyallahu anhu. Wannan sai da Allah ya hukunta su. Lokacin da ana Uhud, faɗa annabi ya raba, ya ce ko ku zauna nan kai harbi, dole ta so ta ba ku harbe shi akan duwatsu, mu kuma za mu je. In ku ga an yi nasara akan mu, kan ku sauko. In mun yi nasara ma akan su, kan ku sauko, sai na zo na ce muku sauka. Da suka ga an yi nasara, masu neman duniya duniya a ciki, shaidan ya kaɗa musu, sai suka sako suka fara tara ganima. Daga nan reshe juye da mujiya, yaƙin ya burkuce. Ashe a bayan duwatsu dama da mutane suna sauka suka kashe raguwan da suka rage, sai ga su ta baya. Can gaba waɗannan abu ya juye, aka waye gari har suna kashe junansu. To saboda haka nan me dalilin wannan saba umarnin manzon Allah guda ɗaya? Yau ga dubun umarnin sa ake sabawa, sannan kuma a ce fitintunu ba za su faru ba. Fitintunu ba mu ma san mu muka yi laifi ba, a'a duniya ce ta yi laifi, a'a su wane ne suka yi laifi. Yalla sallah wannan da ake ta maganar sallah, ake ta maganar sallah, yau Juma'a a yanzu ta suna ta hada hadansu. Mu masallacin mu sai ƙarfe 2 za a yi sallah, sai 2 za mu tafi. Tare da wani yana nan tun 11. Saboda haka nan wannan fahina wa al khata minhum, yayin da kuskure ya faru daga wurinsu suka saba, hasala ma waqa lahum, abun da ya same su sai ya auku mina shiddati wal musiba fi gazwati Uhud. Allah na cewa awalamma asabatkum musiba, yayin da masiba ta same ku, kada asabtum mithlaiha, ai kun taɓa yi wa mutane ninkinta. Kaga maganan cewar ɗan ƙaramin abu sai ya rikita su. Su sun manta a lokacin nan wa'annan mutane sun je Badar sun kashe mutum 70, sun kama mutum 70. Yau ba cikin mutum 70 a kashe, suka rasa inda su sa kansu. Ya aka yi muna sallah muna tare da manzon Allah, ya aka yi yaƙi ya rikice mana? Ya me dalilin in muka samu haka? Gashi an kashe ne, gashi an kashe ne. Kultum anna hadha, sai kul huwa min indi anfusikum. Ko ne dalili? Wannan barin inda manzon Allah ya ajiye kuɗi na shine dalilin karyewa wannan yaki. Shine Allah ya ɗanɗana maku, yanzu an gafarta muku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa laysa li ahadin an yatatayyara bi ahadin. Ba wanda zai camfi wani ce wane ya ja mana, kai ka janyo. Aw yansiba sharra ilayhi, ko ya dingina jangana masa sharri. Ma'a ma huwa waqi'un fi, tare da shi ma ga abin da yake aikatawa. Huwa wal mujtama, shi da jama'arsa. Jama'a na aikatawa, shi ma yana aikatawa. Min haulihi min dhunubin wa sayyi'ati. Wannan gulma, wancan cin nama, wancan kaza. Wa hal nafa'a alu fir'auna hina tatayyaru bi Musa? Shin ya amfani mutanen Fir'auna lokacin da suka ɗorawa suka camfi Annabi Musa? In alheri ya zo sai su ce su ne, Fir'auna ya ce shi ne. Idan wata jarrabawa ta faɗo wa jama'a sai ce Musa ne, karantarwar Musa ne shi janyo wannan abu. Wannan ya fitar da shi? Don ka mulmula laifi ka ɗora wa mutane, ainihin bai wanke ka daga laifin. Allah ya san mai laifin. Bi ɗaya bi Musa. Wa hawalu tarhila khata'ihim ilayhi, sai da suka nemi jingina kurakuransu zuwa ga Annabi Musa. Wa tahmila awzarihim alayhi. Laqad istankara alqur'anu sani'a. Alqur'ani ya gargaɗi masu jingina wa mutane laifi su su bar nasu. Wa auha Allah fima auha ila nabiyihi. Allah ya turo wa manzo abin da ya turo masa bayanan sadiqan li asbabi masaibihi. Magana ta gaskiya dalilin wannan musiba da ta same su. Allah ce wa laqad akhadna ala fir'auna. Mun ɗanɗana wa mutanen Fir'auna azaba saboda zunubansu bisinina na rashin ruwa wa naqasin min Na ƙasan ‘ya'yan itatuwa. Su ma damina ta kasance irin yadda take zamowa. Wa in ma ruwan ya zo mai halaka shuka. Wa in ma a rasa ruwan. Wa in ma a turo ƙwari, ga ruwa ga menene, amma wata tsutsa ta halaka amfani. In ma ana ganin ana da feshi da za a fesa wa tsutsar ta mutu, shikenan a fesa masa ta mutu, sai ya zama ba za a mai da kuɗin feshin ba. Ai kaga duk inda aka bi dai ba samu amfanin ba. Amfanin sa ga feshin da za a fesa wa tsutsar ta mutu ta kai kuɗin amfanin. Inda za ka yi lissafin abin da aka kashe wa amfani wanda ka saya a kasuwa. Wannan musiba ce ba karama ba. Tunda ana noma ne don a ci riba. Na ƙasin min samarati la'allahum yadhakkaru. Fa idza ja'atuhum alhasana, in wani alheri ya samu gare su, qalu lana hadha. Wannan tsarin da aka tsara ne shi ya kawo wannan alheri. Wa in tusibhum sayyi'a, in musiba ta same su, yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Ala innama ta'iruhum inda Allah. Wannan musibar ta same su daga Allah ne, saƙon Allah su ne Allah ya saka musu. Walakin na aktharahum la ya'lamun. Yarhamullahu aqwama. Akwai wasu jama'a, ya Allah ta'ala ka ji kansu. Kanu ya'rifuna athara ma'asihim, suna gano gurbin saɓonsu fi dawabihim allati tahmilu, a dabbobinsu da suke ɗauke da su. Dabba ya iwa ka dawo daga anguwa ka ajiye mota lafiya lafiya, kila ma daga wurin makanike take, ka yi mata ki ta ki tashi da safe, ka yi ka yi ta ki tashi, ka duba ruwa, ka duba mai, ka zunguri nan, ka zunguri nan, ƙarshen ta sai an ɗauko bakanike, kila yi wuni a kanta sai an ga wannan, sai ka ɗauka mota ce ta yi mai zunuban ka ne. Allah jarabce ka da irin wannan, ya jarabce ka da irin wannan zunubi. Amma ba wanda mota za ta mara ce kai ƙarfen nasara bai da tabbata, kai ƙarfen nasara bai da ilhadi. Ka fa ajiye daga gurin bakanike kake, an caje mota, an game, hatta an sata ina an caje, ka kawo ka ajiye, da safe kai mata ki, sai ka tadda ita ta yi tsaye. A tura in ta tura ce ta ki tashi, a ɗauko bakanike ce ina, ai sai an canza kaza, ai sai an canza kaza. Allah ya kashe shi. Ya nuna ma kai ba kowa ne ba, saɓon Allah kai. Badalan a lokacin nan kai tunanin zunubanka, ka ce to ya Allah, tuba nake, na san na yi kaza, na san na yi kaza. Allah kana so na ne ka hukunta ni sakamakon irin wannan hukunci. Allah yana neman gafararka. A sai ka ce sharrin ƙarfin bature. Nan su ba su da ƙarfin bature, ni na canza shi zuwa ƙarfin bature. Idan misalin ka zo, mutum yakan zo ka taso za ka hau dokin kai ce bai san wannan maganan ba, ya hau su nema. Ko jakin za ka hau jakin ka kawai ka ga ya kashe kunne, kana kusa da shi kawo mara ruwa, sai ka ce wannan shirin jaki ne ko jalasa, sai wani mugun jaki ne, kaga dan banzan jaki nan mai cizo. Ba wani dan banzan jaki, kai ka saba wa Allah, Allah ya haɗa ka da jakin. Shin jakin ai ba abun nan ne ba, Allah na sani, Allah ne ya sauƙaƙe ma wannan jakin. Inda za ku yi faɗa da jaki da wuya ka ci nasara. Yanzu ba gani ba, ɗan kwaikwayo sai hana ka bin layi. Za ka iya cafke shi, ka mutsutsuke shi, ka sa shi a buhu, amma kana leƙo layi sai ka ga ina matsawa. Kana tafiya dinga bin ka baya. Dole kana tafiya kana waige-waige inda za ka wuce cikin minti 5 sai ka kai minti 30 ba ka wuce ba, ɗan kwaikwayo ya hana ma saka. Me zaton ka yau jaki ce za ku yi faɗa da shi? Ka dubi in jakuna suna faɗa da juna ka ga irin bala'in da ake. Amma Allah ya sauƙaƙe ma shi, ka hau ka doke shi, ba ma irin jaki, ka ɗauki matarka a baya da ƙananan yara a gaba, har mata har da goyo. Ya kai ko aje ko, amma ka zo ka tar da jaki ya kashe kunne, to ka tuna ka taɓa mai jaki. Waye mai jaki? Allah. Ka taɓa Allah ne. Ka da dokin da kana sarrafa shi yau ice bai san wannan maganan ba. Malam, ka taɓa Allah ne.
Fa idza akhtau, in sun yi kuskure, wa jafalat bihim dawabuhum, dawakansu ko jakunansu suka yi musu tutsu, tazakkaru khata'ahum bi taghayyuri khuluqi dawabihi. Kuskure suka yi, sai Allah ya canza halayen dabbobi don ya ɗanɗana musu. Aw bi ma'asiyati nisa'ihim, ko saba matansu. Malam, ana cewa matan mu ba su da da'a, mu ma da abin da muka yi wa Allah shi isa Allah ya jarabce mu, matan suka ƙi jin maganar mu. Da kana magana ana mai gida, yanzu sai aka wai gari kana magana ana nuna ma yatsa. Lafiya lafiya haka ta auku da abin da kai wa Allah. Allah ya fi su. Ka bi Allah sai ka ga Allah ya sarrafa ma na ƙarƙashinka. Kada ku ɗauka yaran nan da suka tubure mana, suka bokare mana, ba laifi muka yi wa Allah ba. Laifi muka yi wa Allah. Ya sa matanmu, ya sa ‘ya'yanmu. Ko za ka ce baka da laifi? Wani na cewa a'a, ni nawa irin na Annabi Nuhu ne. Ni nawa irin na Annabi Nuhu ne. Ka kwatanta kanka da Annabi Nuhu. Shi karan kansa kasan me ya auku ya samu haka. Annabi Ayyuba ana cewa dalilin laifinsa, ina ga wasu ne suka yi masa magana bai tanka musu ba, ya wuce, ko ya gansu ne suna rikici bai tanka musu ba, na manta, da ya koma gida Allah ya jarabce shekara 80. Shekara 80 ina jinya, kusan sai da ya rasa komai. Aka tada rikici ma aka ce ai ciwon sama ana ɗauka, ya koma wajen gari. Hukuma ta sa aka fitar da shi wajen gari, ciwon sa ana ɗauka. A ƙarshe Allah ya ba shi lafiya, ya dawo masa da dukkan komai. To mallam, in muka ga abin da gani tsakani da Allah, mu ma muna da laifuka. Kai ma in na ce muna da laifuka, mu ma muna da laifuka, kenan mu mutanen kirki ne, muna da laifuka kai tsaye. Ba wani tokace ba. Muna da laifuka. Eh, eh.
Wato yanzu abin da ma ake so mu yadda da ma muna yin laifin.
Eh?
Abin da ake so mu yadda ma da ma muna yin laifin yanzu.
Wato gaskiya Allah ya saka ma da alheri. Wani yana cewa wanda bai ji magana shi yana ce mu yadda ma muna da laifin, ba mu ma yadda ba. Kaga ai mataki na farko ka yadda mai laifin ne, ko ka nemi Allah ya gafarta ma. A mutane ne ke laifi ban da ku. Mu ba ma laifi. Saboda haka nan li'uquqi abana'ihim aw bi shiddati mawalihim, ko ainihin tsananin iyayen gidansu su tsananta masu. Wato dai musiba ba za ka iske kanka a cikin musiba ba sai ka saba wa Allah kai kanka. Wa'adu yastaghfiruna, suna ganin haka sai su koma suna neman Allah gafara ubangijinsu, wa yatubuna ilayhi min akhta'ihim. Kenan ta bakin naku a yanzu halin da muka shiga ciki, gari da ƙauye da ko'ina, ɓangaren tattali, ɓangaren zaman lafiya, wannan abu da muka shiga ciki, mu koma ga Allah. Allah mu duba mu'amalolin mu duba tarbiyyar mu, mu duba tarbiyyar ƴaƴanmu, mu dubi tarbiyyar makarantunmu, mu dubi amana ainihin da take gudanawa tsakaninmu, mu dubi gaskiya wanda muka bari, mu dubi yadda ƙarya ke gudanawa a cikin jama'a, an mayar da ƙarya kamar wata sana'a. Ai ba dole mu samu kanmu haka. Sannan misalin malamai kuma sun kusa su shu ba a magana ma irin waɗannan laifukan kwata-kwata. Ula'ika yarawna bi nurillahi, wanda suka ga musiba su jingina ta zuwa gare wannan, suna hange da hasken Allah. Wa ula'ika humul muwaffaquna li ta'atihi wa ula'ika la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Amma al-mughaffaluna, amma kaga shagalalu, Allahuna as-sadiruna, wanda suka ci gaba da shagala da abun da ishagalanta su daga addinin Allah, daga Allah, fa ulaika tamurrul masa'ib, musibu za su bi ta kansu tattara, fala ya'una, ba su ko dubawa, aw yatadhakkaruna, ba su tunani su ne suka jawo kansu. Wa yaftanuna wa yuftanuna fi kulli amin, duk shekara musiba kan same su, musibu ma aw marratayn, thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wa tilka alama, wannan alama ce min alamati mautil.
Ala hisabi damiril qalbi, alhali can zuciya tana rame da sabon Allah. Zuciya ba albarka a cikinta, babu tsarki gare ta. Iyakaci dai an wanke jiki a samu tsarkin jiki da tsarkin riga. Zuciya tana cikin dauɗa, ba alheri a wannan. Masu hikima na cewa, ko mai waƙa na cewa, laisa man mata fastaraha bi mayyiti. Wanda ya mutu yayi shahada ba matacce ne ba. Allah ya ce musu ma haya'un inda rabbihim. Innamal mayyitu, matacce shine mayyit al ahya, innamal mayyitu mayyitul ahya. Mataccen rayayyu shine matacce wanda ga rai amma ba a zuciyar ta mutu, ba kishin Allah, ba kishin addinin Allah, ba kishin al'ummar musulunci. Wannan shine matacce. Wal adaha, abunda yafi wannan tsanani, min dalika an ya muta wa yusaba birran. Bayan ya mutu kuma zuciyar ta yi kanta, ya zama baya je wa in shika falan taqasha, ko an soka masa abu bai jin zafi. Wa yuqfalu, a kullun zuciyan. Inda lati kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, abunda suke aikatawa shi yayi kanta ya toshe zukatansu, ba sa jin magana, ba sa ko sun ji ba sa iya aiki. Mutum zai kuka akan laifinsa amma bai hana gobe ya ɗora. Afala yatadabbaruna alquran? Ba su tadabburin qur'ani ne? Amma ala qulubin aqfaluha, ko makullai ne aka sawa zukatan? Fa innaha la ta'mal absar, idon da ke gani ba shi ke makancewa ba, walakin ta'mal qulubu, makancewa ita ce makancewan zuciya, allati fi sudur. Ikhwat al-iman, wa kana al-muslimuna fi usul al-izza, musulmai tun zamanin da ake cikin izza, lokacin da musulunci ke da ƙarfi, lokacin sahabbai, wal galaba wat tamkini, da lokacin da iko ladayillah lidinillahi, yakshawna alfitana, suna tsoron fitina, suna tsoron masifu. Imamu Ahmad da Imamu Tabarani sun fitar da wani hadisi wanda Khalid bin al-Walid ya ruwaito shi radiyallahu anhu. Wa anna rajulan, akwai wani mutum, qala lahu, yake cewa Khalid radiyallahu anhu, ittaqillaha ya Aba Sulaiman. Mutumin yana nasiha wa Khalid, ya Khalid, ka ji tsoron Allah, Baba Sulaiman, fa innal fitana qad zaharat. Kai ce fitintinu sun bayyana, ka ji tsoron Allah, kada ka halaka. Qala wa ibn al-Khattab hayyun fala. Har dan Khattab na raye ba za a samu fitina ba. Har dai Umar bin al-Khattab na raye, to kam ba za a samu fitina ba. Kai, ka duba, ana cewa tsakanin su kaza, ashe ba abokan juna ne masu juna ce. Ai muddin a ce maka Umar dan Khattab na raye, to fitina ba za ta bayyana ba. Innaha innama takunu ba'dahu, fitina za ta zo ne bayan dan Khattab. Falyanzuru ar-rajulu, idan fitinan ta bayyana, fayanzuru ar-rajulu fayatafakkar, mutum zai kalli mutum ya yi tunani, hal yajidu makanan lam yanzil bihi mithla ma nazala bi makanihi. Mutum zai yi tadabburi, ya duba ya ga shin zai samu wani wuri inda babu fitinar da take a wurinsa. Mana Hausa ne na kasa ɗauko ta. Misali, mutum zai shiga cikin fitina, a mutum al'umma za su shiga cikin fitina, mutum ya duba yana shirin zai hijira kenan. Ya duba, to musibar da ake ita a cikin garin nan, wanne gari ne zan samu sauƙinta? Ya fafako, ina zai koma, ina zai koma, ina zai koma. Lam yazal bi mithla ma nazala bi makanihi alladhi huwa fihi min al-fitani wash-sharri fala yajidu.
Tunaninka Kano za ka yi, Lagos za ka tafi, ina ne za ka, Sakkwato za ka wuce, Maiduguri za ka wuce, duk garin da ka tafi irin wannan fitinan tana nan. Fala yajidu fa ula'ika al-ayyam. A wa'annan lokaci ne alladhi dhakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayna yaday sa'a, dab da tashin alkiyama. Ayyamal haraji, zamanin kashe-kashe. Fata'awwadu billahi, ku nemi Allah ya tsare ku da ni ma gaba ɗaya, kada Allah ya kai wannan lokacin, in ji Khalid ibn al-Walid. Lokacin zai zo inda fitinan nan za ta game gaba ɗaya. Kamar yadda wani malamin Bahaushe ke cewa duka duniya za ta zama rana. Zamanin ƙarshen zamani ba. Idan duniyan nan ta sashi karewa, to duka duniya za ta zama rana, babu wani gindin inuwa da za a huta. Fitintinun in suka zo za su game cikin gari, su game ƙauye. Fitina na iya damun ka a gari, ka ce bari in koma ƙauye, to ta ƙauyen tana nema ta fita cikin birnin mutum, duk ta zama rana. Kusan sai ka ce kamar wannan hadisi ne. Domin in ka dubi za ka ga waƙan Hausa ne, sai ka ce ba aya ba hadisi. To amma ko yau ga waƙa ga hadisi. Khalid bin Walid ce wannan fitina ba za ta kwa zamanin ba a zamanin Umar na nan. Wannan fitina za ta zo ne bayan Umar radiyallahu anhu, dab da tashin alkiyama, ta inda a ainihin dab da tashin alkiyama lokacin za ta bayyana. Amma yanzu Umar na raye ba za ta bayyana ba. Kuma gashi yanzu muna kallon irin abin da muke kallo. Fa iyyaza billahi. Fa idza kana hadha, idan wannan ne waridan fi al-qurun al-mufaddala, ya zo a zamun nan fiyayyu, fala tas'al an al-qurun al-lahiqa, kada ka zo ka ji abin da zai auku a karnoni masu zuwa. La siyama war Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kulu, ballanta nema Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi ingantacce, la ya'ti alaikum zaman, wani zamani ba zai zo muku ba, illa wallazi ba'dahu ashaddu min, sai wanda zai zo ya fi wannan. Yanzu ka jira abin da baɗi zai zo da shi. Ka gana bana, ka gana bara, ka gana bara wancan, ka ga wancan lokacin da ya wuce, to sai wanda zai taso nan gaba, sai ka ga kwanda wancan da wannan. Fa idan ulima wa qul fitani, to tunda an tabbatar da aukuwan fitintinu a kowane zamani, kaga har zamanin farko, wa kasaratiha fi akhir zamani, a ƙarshen zamani abun zai yi yawa. Fasu'alul muhimmu, muhimmin tambaya a nan, ma hiya asbabul fitani wa dawa'il masa'ib? To wai me ke kawo ina fitintunun ne? Wa ma alaqatu ahli zamani, me alaƙan yan zamani abunda suka janyo ina fitintunun, bi qillatil fitani aw kasaratiha? Shin mutane sukan daɗa fitintunu ko suka rage? Wannan tambaya za ta zo mana, amsa za ta zo mana a huɗubar mu ta gaba. Allah ta'ala ya taimake mu mu gyara. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka kawar mana da irin waɗannan fitintunu. Alhamdulillahi ala ihsani, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا عباد الله، ما هي أسباب الفتن ودواء المصائب؟ وما علاقة أهل الزمان بقلة الفتن أو كثرتها؟ نجد الإجابة واضحة في كتاب الله. فكلما انتشر الفساد وظهرت المنكرات وعمت وغاب المصلحون والمنكرون وكثرة على حساب الصالحين. فكلما اشتدت المصائب واستحكمت الفتن عند ذلك تتراكم الفتن وتتتابع. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ويقول تعالى: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. وقال تعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وتأملوا في آية الأعراف بين آثار الإيمان والتقوى وآثار التكذيب والمعاصي والذنوب. يقول تعالى عن الأولى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. ثم يقول عن الأخرى: ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ثم يقول تعالى: أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. وهذا يعني أن أهل الزمان هم المسؤولون عن المصائب والذنوب إذا فسدوا، وهم المستفيدون من آثار البركات والخيرات إذا صلحوا. وكل واحد منهم بسلوكه الشخصي يساهم في إصلاح المجتمع وإفساده، ويتحمل كفلا من تبعة هذا الفساد إذا كان من المفسدين، وله نصيبه من الأجر إن كان من المصلحين. نعم أيها المسلمون، ليس لنا أن نحمل مسؤوليتنا غيرنا أو نقذف دائما بأخطائنا على غيرنا. صحيح أن المسؤولية تتفاوت، ولكن لكل نصيبه وعلى كل مسؤوليته. فلنتق الله جميعا، ولنعلم أننا في مركب واحد، على كل منا حفظ هذا المركب من الغرق، وإلقاء اللائمة على الآخرين دائما لا يكفي، وتحميل المسؤولية كلها جهة بعيدة بعينها غير صحيح. فدعوا الأنانية والاتكالية، وليأخذ كل منا نصيبه، وليبدأ إصلاح نفسه ومن تحت يده على هدى من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. واتقوا أن التعاون أو وثقوا أن التعاون على البر والتقوى طريق للفلاح والنجاة. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. A taƙaice, ƙarashin abin da gabata ne. Bayan godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yabo a gare shi da neman dacewansa, mun tabbatar babu wani abin bautar gaske sai Allah shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya a gare shi, kuma Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da abin shi a gare shi da sahabbansa da wanda suka riko da addini zuwa tashin kiyama. Ma hiya al-asbabu kama marra, menene dalilai waɗannan fitintinu wanda kowa ya shiga cikin firgici, kowa ya shiga cikin matsatsi, me ya janyo su? Me alaƙan mutane da ƙarancinsu ko da yawansu? Shin mutane kan janyo su ƙaru ko mutane sukan janyo su daɗu? Amsa a fili take a littafin Allah. Fa kullama intashara al-fasadu, duk lokacin da ɓarna ta yawa, Rashin mutunci yayi yawa, zinace-zinace suka yi yawa, raina cibiyoyin addini suka yi yawa. Yau ɗakin Allah, kila in ka je wani ɗakin Allah ko in ka zo ka same mu a ɗakin Allah an ɗaura aure an gama, za ka ce wannan wurin na ba bautar Allah ke ba. Martaban jahilcin mutane ta kai martaba ba su san ɗakin Allah ba. Za ka ga wasu mutane kamar da mutunci, amma shi ina ɗaukan ɗakin Allah, ɗakin kajinsa ya fi ɗakin Allah daraja. Ana cewa mutumin duk da izo masallacin Juma'a ya yi magana da ɗan uwansa ana huɗu ba baya da Juma'a, kuma ba zai sake ta ba. Wannan matsalan yau a tsakanin jama'a ba a san ta ba. Kawai ana ɗaukan shin wannan abun haka kawai ne mutane suka sashi, a'a ba dole ba ne ba, ai malam wane ma yana yi, ai malam wane, malam wane ne, Allah ne zai bi malam wane ko malam wane ne zai bi Allah. Ya haka dai ba mu san menene ba. Mu dai a sanin mu malam wane ne zai bi Allah, Alhaji ne zai bi Allah, mai mulki shi zai bi Allah. Duk wani tinkahun mukamin da kake da shi na siyasa ko na menene, a'a kuɗi kake da shi, in ka zo ɗakin Allah dole ka bi Allah, dole ka karyo ka bi Allah. Da aka ce a shigo dole a shigo. Ba a dariya a cikin masallaci. Alhamdulillah, yau muna da ɗaurin aure da yawa. Ya kamata tun daga yanzu ‘yan ɗaurin aure ku sani, a masallaci ba a dariya, a masallaci ba a gaishe-gaishe. Wata harka ce muka ɗauko ta daga gidajenmu muka dawo da shi ɗakin Allah, muna neman albarka a ɗakin Allah. Allah iya wannan abu albarka, ba za a mai da ɗakin Allah wurin shewa, wurin dariya ba. Ɗaga murya na haifar da fushin Allah a duniya da duhun kabari a lahira. Ɗakin ba a yi shi saboda kai ba. Duk wanda ibada buhun sumunti a nan, ya ba da rodi a nan, taruwa muka yi muka yi masallaci. Duk wanda ya kawo yashi a nan ko ya kawo tifan ƙasa a nan ko ya tuɓe ya kwana ina aiki ko wuni ina aiki, ya yi ne don a bautatawa Allah. Ba ya yi maka ne ka zo ka gwada mulki ko ka zo ka nuna izza ko ka zo kana kai ba a isa a juya ka ba. Za mu ce kai ma ba ka isa ka zo nan ba. Muna ƙarƙashin hukuma ne, ba haka muke zaune a banza ba. Muna ƙarƙashin gwamnati ne. Idan ka zo ka ce mana ba mu isa ba, sai mu ce a ga wani mutum nan ya zo ya same mu a gidanmu ya saɓa wa tsarin da muka tsara, mun masa magana, muna son a shiga tsakaninmu. Ba mamaki ka ce a ai can kana da hanya, to ba komai, mu muna da Allah. Muna faɗa ne akan addini, illa ba za mu ɗauki hukunci a hannunmu ba, don Allah ma bai ba mu hukunci a duniya ba, ba mu ika sa mu masu hukunci ba, akwai masu hukunci a gaban mu. Za mu ɗaga magana, za mu gabatar da kai a gaban wanda zai ɗauka mana abun nan. In sun gina shi ne za mu ce a to ai mu ka'idar mu ne dole in za ka zo ɗakin Allah ka bi tsarin Allah ko kai waye. In ku ba haka ba, muna baka shawara kada abun ma hankalinmu ya tashi tsakaninmu da kai ka zo ka tafi. Akwai masallatai da yawa. In ma ɗaurin aure ka zo, ba dole ba ka je ka yi wa uban yajeje a gida, ka yi masa murna a gida, ka yi masa menene a gida, saboda masallacin ku ba a dariya, mu ba za mu zo ba. Ba komai. Amma dai kai mana fatan alheri, muna ma fatan alheri. Don ka ce ba za ka yi sallah a nan ba, wallahi ba komai. Saboda haka nan mu nan duk wanda ya ba da kuɗi, kai da ganin aikin nan kasuwa ba mu muka yi ba. Allah ne ya aiki saboda bayan Allah, kai kaɗai ba za ka zo ka mana wani ko kai ka zo ka ce ai na ba da rodi, ce to wallahi ka je ka samu Allah biya ka rodin ka. Mutum da ka ba wa Allah ba ka isa kai mana yadda kake so ba. Muna fata baƙi da suka zo Nan masallacin mu ba kamar abin da ake na kowane masallaci ba, tsakani da Allah. Duk wanda ya zo ya ba da wani abu, ya bayar ne don abautawa Allah. Ashe ko kenan dole duk wata doka ta Allah za mu bi ta daidai gwargwadon iyawa. To saboda haka nan, don in babu amru bil ma'ruf, ba san fushin da Allah zai ɗoro mana ba. Saboda haka nan, fa kullama intashara al fasad, duk lokacin da barna ta bayyana, ana sabawa Allah a anguwa, ana sabawa Allah a masallatai, ana sabawa, to kujera musibar da ta biyo baya. Wa zaharatil munkaratu, abubuwan kyama suka bayyana, wa ammat, suka gane, wa gabal muslihuna, masu gyara kowa ya shiru, wal munkiruna, ana kallo ana aikata, ba wanda zai iya magana. Wannan ihu a masallaci, wancan imene ne a masallaci, yan masallaci kuna kallo an yi haka zai yiwu? Abun bai fi ƙarfin mu ba. Saboda haka nan an yi haka, to ko Allah zai sauka mana da abin da zai sauka. Da masu abin da su waɗanda suke masu kula da abin. Don Allah zai game azaban fa yudamdimuha alaina. To wanda mai amr bil ma'rufi, mai nahyi anil munkari, ala bashi masifar da za ta sauka ma tsira a lahira. Wa kasratu talihina, da yawan marasa mutunci wanda ba su san kimar Allah ba, ba su san kimar addinin Allah ba, ba su san kimar al'umman Annabi Muhammad ba. Ala hisabi salihina, in a ƙididdigan su da salihai, in an kwatanta su da salihai, za su kasance salihai, salihan su fi yawa. Kullama ishtaddatil masa'ibu, duk lokacin da musibu suka yi tsanani, wastahkamat alfitanu, fitintinu suka karu, inda zalika tatarakamu fitan, a lokacin za a ga fitintinu na tutturwa, wata tataba'u wahida tilwal ukhra. Allah ya ce zahar al-fasad, ta'adi da barna ya bayyana fil barri wal bahri, a doron tudun duniya har a bakin ruwa, har cikin ruwa, bima kasabat aidin nas. Yau fashi, sata, kashe jama'a ba iya, mota ta kashe mutane masu kashe, ana yi a ruwa, ana yi a tudu. Ɗakinka a gida, kana zaune a gida kana shakka yawan ka kwanta kila in za ka fita kana ɓadda sawu, in za ka menene, duk sababin wannan mun ba Allah ne. Da haka Allah ya haɗa mu da halittunsa, ya gwara kanmu da kanmu, liyuziqahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu ɗan wani abun da suke aikatawa, la'allahum yarji'un. Wa yaqulu ta'ala wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura. Allah bai halaka ƙasa, bai halaka jama'a bi zulmin, don ya cuce su kawai yana son ya wahalar da su. Wa ahluha muslihuna, muddin mutane na gyarawa, mutane na kira a gyara. Wa qala ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, ku kira Ubangijinku da kaskantar da kai da nitsuwa, haka ƙasa ƙasa. Lausafika da muke sawa, muna sawa ne don mutane su ji, amma in ban da ba na haka ba, inda za a ke huɗu nan ba sai mun sa loudspeaker ba, ba za mu sa ta ba. Tunda mu ne muna to ko ba mutane ba a ji. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah bai san ainihin masu tsallake iyaka. Wala tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa ba da islahi. Bayan an gyara, Allah ya karɓa, ya yi wa mutane abu wanda ya zo ya ɓata. Wada uhu, ku roƙi Allah khawfan wa tama'a. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahama Allah tana kusa kusa ga masu gyarawa. Wa ta'ammalu fi ayatil a'raf, ku ɗauki ayoyin na suratul a'raf ku yi nazarin su, baina asarin imani wat taqwa wa athari takzibi, sakamakon masu karyatawa, ku ga sakamakon wanda suka bi Allah, abin da Allah ya musu, sakamakon wanda suka saba wa Allah da yadda Allah ya musu. Allah na cewa walau anna ahlul qura Inda mutanen ƙasa amanu za su yi imani da Allah, wattaqau, su tsaya su ji tsoron Allah, su yi abin da Allah ya sa su, su bar abin da Allah ya hana su, la fatana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah da ya buɗe musu alherin sama da ƙasa. Sama za ta yi ruwa mai amfani, ƙasa za ta fitar da tsiro mai amfani. To yanzu ka duba halin da aka shiga ciki, kila da za ka dubi ma mai waƙa da nasa ce za a ɗebe albarkar ƙasa wurin dami 70 ba a ba. To yanzu in ba an sa taki ba, ƙarshen ta dai za ka ga sayan abincin kake a gona. Sai da taki, inda za ka je ka noma ba ka sa komai ba, kai rungumen ma mu a yanzu kusan ba za ka samu rungumen ba. Har ina mamaki, yau ga wani wake an yi, wai in ba a yi masa feshi ba, ba ya yi. Mu ku a san mu ma waken mu in muka shuka ba feshi. Amma yanzu za a ce maka yi feshi na ɗaya, na biyu, na uku. Ina jin to na uku ake yi ko? Ina manoman? Eh? Eh? Uku ne ko? To ka duba gani in ba an yi wannan feshin ba baya yi. Ba ku tunanin akwai abin da muka yi wa Allah? Da Allah ya mayar mana da abin amfani sai an yi haka. Duk da yanzu akwai wasu yankunan da sauran, amma mu'uzamin wurare za ka iske amfanin an kwashe albarkar ƙasan. Shin haka kawai aka kwashe wannan albarkar ƙasa ba mu yi wa Allah wani abu ba? Hatta girman abinci, ina jin cikin Igasa ne ko ina ne, girman abinci ana cewa an samu wata alkama a gidan tarihi, an rubuta a jikinta wannan lokacin da amfani yake da albarka ake yin ta, ta fi girman dibino. Manya-manya ce alkama, amma tana motsewa, tana motsewa ga inda ta koma. Kamar yadda ɗan adam, ai farkon babanmu tsawonsa wajen zira'i nawa? 60. Zira'i 60. To ina ga zira'i 60 ko masallacin nan ba zai iya shiga ba. Haka fa a kama ɗaya, a sake biyu, a kai 10, goman guda shida. Nan wuri zai iya tsayawa? Sai dai sallah waje. Ko kuma lokacin dole a canza gini. To mutane ba su gushe ba, suna motsewa, suna motsewa, suna motsewa. Hissan wa ma'anan albarka na raguwa. Dukiyan tana raguwa, mutanen suna raguwa. Tunda ana magana arziki da aka yi arziki. Ana Ƙaruna, shi kansa Ƙaruna, a zamanin Ƙaruna an talauce ake cewa. Da an yi masu kuɗi, shi ne Ƙaruna ke cewa makullansa sun fi ƙato 40, ƙarfin ƙato 40. Makullai ne, da makullai ake ƙirga arzikinsa. Makullan kamfani kaza, makullan kamfani kaza, makullan kamfani kaza. In an haɗa su sun fi ƙarfin ƙato 40. Malam, wani kuɗi da ke ciki? Me da me ijibge a ciki? In ana maganan kuɗi yanzu mai takarda da zinari ne ma ai kuɗin na haƙiƙa ne. Amma albarka tana raguwa, tana raguwa. Ba a duba me ya janyo take raguwa. Barin Allah, barin girmama wuraren addinin Allah, barin bautan Allah, mai riko da aka yi wa addini riƙon sakai na kashi. Amma inda za a kama Allah har gobe, to Allah zai yi ruwa mai amfani, ƙasa za ta tsirar da amfani. ثم يقول عن الأخرى: ولكن كذبوا. Masu ƙaryata na ce su kuma suka ƙaryata, fa akhadhahum bima kanu yaksibun. Allah ya kama su da abin da suke aikatawa. Thumma yaqulu ta'ala akhiran: awalam yahdi lil ladina yarithuna al-ardh? Shin Allah baya shiryatar da waɗanda suke gadon ƙasa ba min ba'di ahliha? Allah na sha'u yake ce asabnahum bi dhunubihim. Inda mun ga dama da mun halaka su saboda laifukansu. Wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Wa hadha ya'ni anna ahla zamani hum al-mas'uluna. Mutanen zamani su ne abun tambaya. Su ne abun tambaya ga masibun nan da suke aukuwa, duk za a tambaye. Anil masa'ibi wa dhunubi idza fasadu, an suka lalace su ne dalili.
Wa humul mustafiduna, suke fa'idanta min atharil barakati. In albarka ta zo, suke amfanuwa da ita, wal khairati idza salahu. Wa kullu wahidin minhum, kowanne daga cikin su ainihin minhum, bisuluki shakhsi, a rayuwarsa, yusahimu, zai ba da gudunmuwa, wannan ya gyara wancan ya rafi islahil mujtama'i wa ifsadihi, wa yatahammalu kiflan min tabi'ati hadha al-fasadi, ya ɗauki wani nauyi daga wannan barnan. Idza kana min al-mufsidina, zai ɗauki nauyi. Walahu nasibun min al-ajri, ina da lada ani in kana min al-muslihina. Na'am, yan uwa musulmai, laysa lana an nuhammila mas'uliyatana ghayrana. Bai halatta a gare mu mu ɗorawa wasu laifukanmu. Au naqatifa da'iman bi akhta'ina, mu dinga jifan mutane da kurakuran mu ala gairina. Sahihun anna al-mas'uliyata tatafawatu. Ayyuka na bambanta, kowa da irin abun da zai iya yi. Walakin li kulli nasibuhu, kowa na da kasan shi. Wa ala kulli mas'uliyatihi, kowa na da nauyinsa. Falinattaqillaha jami'an. A ƙarshe mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu koma mu bi Allah, ba Allah ne zai bi mu ba, mu ne za mu bi Allah. Walina'lam annana fi markabin wahidin, muna cikin abun hawa ɗaya ne fa. Ma'anawi ala kullum minna hifzu hadha markab, ya wajaba kowanne mu ya tsare wannan abun hawa min al-garqi. In ku muna kallo aka kurma abun hawan nan, to fa in mun tashi halaka gaba ɗaya za mu halaka. Fa ilqa'ul la'imati, jefa zargi alal akharina da'iman la yakfi. Wa tahmilul mas'uliyata, dora nauyi a ce su wane ne ba su ba, kulliha jihatan bi ainiha ghairu sahih. Fadawul ananiyata, don haka ku daina girman kai, sai ni, duk abin da ba ni ba ba za a yi ba. Wal ittikaliyati, da jinginawa wasu nauyi su za su yi, mu za mu yi abunmu da kanmu, mu za mu gina masallacinmu, mu za mu shiga masallacinmu mu yi sallah. In ka zo kana bako, shiga kai sallah, ko taimakon ka ba a nema, tun da Allah ya riga ya gina. Wal ya'khudh kullum minna nasibahu, kowanne ya ɗauki kasan shi. Wal yabda islaha nafsihi, ya fara gyara kansa. Wa man tahta yadihi, da wanda ke ƙarƙashinsa, ala huda, ya ɗora shi kan tarbiyya min kitabillahi wa sunnati rasulihi. Wa thiqu anna ta'awuna 'ala albirri, ku sani taimako akan da'a wa taqwa tariqul lil falahi wan najahi. Wa ta'awanu 'ala albirri wat taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.